To yanzu a fikihin hadisi na Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi da ya tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bashi rigansa, sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yi masa magana akan yin hakan, da amsan da ya ba su na cewa ban tambaye shi don in sa ba, na tambaye shi ne don ya zamanto likafanina ranar mutuwata. To ka gani, to ya samu babban shaida a lokacin da mala'iku za su tambaye shi, shin ka san wannan bawan Allah ga azaban kabari? Shine aqidan sahabbai da tabi'ai da kuma atba'i tabi'in da kuma malaman bayansu. To ka gani, tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ja'izi ne. Zai yiwu ka ce, zai yiwu wa'yansu su ce maka, a to malamai sun yi saɓani, ba yin tawassuli da ma'aiki, iya dai kyawawan ayyuka za a yi tawassuli da su. Ba wai ra'ayi ba ne shine ilimi. Ilimi shine tatbiki. Tunda ka ce akwai malaman da suka haramta tawassuli, to ka dawo mana da sunansu da maganarsu. A gani abin da suka gagara kenan fa. Cewarka malamai sun hana, ko malamai sun kasu kashi biyu, ko akwai malaman da suka hana, akwai malaman da suka ce ja'izi. Da hanyoyi da dama an rawaici cewa Muawiya ibn Abi Sufyan ya bar wasiya ga ɗansa Yazid lokacin da ya ga alaman mutuwa, ya ba da wasiyan cewa yi masa lakafani da rigan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa masa ranar da ya musulunta. Rigan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam rigansa ya bashi ya sa. To shi wannan rigan ne ya ajiye don ya zamanto lakafaninsa, ya ce wa kana muddakharan indahu li hadha al-yawm, don ya zamanto lakafaninsa ranar mutuwarsa. Kuma ya ajiye gashin ma'aiki da kuma farcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma farcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya ajiye. Wannan wasiya ne na Muawiya ibn Abi Sufyan. An nakalci hakan ne daga al-Imam Shafi'i, yake cewa an rawaici hakan daga fuskoki da dama, kuma wanda ya nakalci wannan magana shine Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Ya nemi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bashi rigansa, kuma ya je ya yi masa tofi a cikin kabarinsa don a yi lakafaninsa da rigan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An babu wani amfani da zai ƙara masa, haka Bukhari ya rawaice a hadisin. In babu wani amfani da suka gani, to ba za su yi hakan ba. Shi yasa al-Isma'ili, Ibn Hajar yake faɗa, al-Isma'iliyu shine ya faɗa cewa a cikin wannan hadisan za a fahimci cewa ja'izi ne a nemi albarkan masu albarka, ba ma ma'aiki kaɗai ba, a nemi albarkan masu albarka don a yi tabarruki da su. Wannan shine fiƙin hadisin, wannan shine sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akidar su, haka kuma tabi'ai shine akidar su. Suna neman, suna gudun su nemi a taimakon asar na ma'aiki. Misali gashin ma'aiki, in kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana yanka, ana aska masa kai, to sahabbai har kewaye shi suke yi, har kewaye shi suke yi. Ko ana yanka masa farce, kewaye shi suke yi. Ko kuma in ya bar wani riga, guduwa suke yi su samu wannan rigan don su yi me? Don ya kasance musu abin taimako ranar bukatansu. In sun yi rashin lafiya, su yi tawassuli da shi, ko su sa shi ruwa su sha, ko kuma in suna ciwon kai, su shafa kansu da shi. In kuma sun yi rashin lafiya, su sha su ruwa su yi wanka, kuma su sha su samu waraka. In sun mutu, a binne su da shi, saboda su samu amfanin, ko in ce taimakon wannan rigan, ko kuma taimakon wannan gashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da za a fahimci a cikin wayannan hadisan. Kuma salihai, bayan Allah salihai, su ma za a yi tabarruki da su, bayan Allah salihai. Shi yasa malaman hadisi, shurrah na hadisin gaba ɗaya, irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su Badruddin al-Aini, irin su Muhammadu ibn Yusuf al-Kirmani, irin su al-Imam an-Nawawi, irin su al-Imam al-Qadi Iyad, sauran malaman hadisai da suka yi sharhan Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisi, a duk lokacin da suka zo gurin ire-iren hadisan nan, suke cewa fihi jawazu tabarruki bi athari salihina.
Akwai wani ta'aliki na wani malamin Makka da na gani, ya ɗauki sharhan al-Imam Nawawi, yake ta'aliki a ƙarƙashin wayannan maganganun. Ya sa numba a ƙarƙashin kuma yana cewa a wannan khassa bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wannan musamman ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, waninsa ba za a kiyasta shi da shi ba. Ashe ma'aiki ba a kiyasta shi da kowa kenan. A hakan kuma ya zamanto mutum ne kamar kowa. Ka gani, a wani sashin sai su ce a'a, ma'aiki mutum ne kamar kowa. Kuma a wani sashin kuma in an zo da maganganu da ba za su iya su fitar da kansu ba, na cewa in har za a yi tabarruki da rigan ma'aiki, to za a yi tabarruki da salihi. Ka gani, sai su ce a wannan ba za a kiyasta ma'aiki da sauran mutane ba, domin shi daban ne, kaza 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 ne, saboda fa su samu abin nan, su samu hana abin da malamai suka ba da umarni yi. Ka gani, to shi yasa Al-Munziri ya ce akan Ibnu Dirbas Al-Marani, yake cewa yutabarraku bi atharihi lil marda, ana tabarruki da athar ɗinsa ga mara lafiya. Ga kuma al-Imam As-Sam'ani yayi magana akan Dawudi, yake cewa yastahiqqu an yutwa litabarruki bihi farasikh, za a yi tafiya don neman albarkacinsa. Ga Ad-Diya'u Al-Maqdisi yayi magana akan Al-Hafiz Abdul Ghani Al-Maqdisi, yake cewa kana idza kharaja lil jumu'a la naqdiru namshi ma'ahu min kathrati an-nas yatabarrakuna bihi. Ga Abu Sa'ad As-Sam'ani ya ce akan Sheikhul Haram Sufi Sa'ad ibn Ali Az-Zinjani, yake cewa idza kharaja ila al-haram yakhlu al-mataf wa yukabbiluna yadahu akthara mimma yukabbiluna al-hajar al-aswada. Ga kuma al-Imam Az-Zahabi, shi ma a cikin siyar wayannan maganganun gaba ɗaya akwai su a cikin Al-Bidaya wa Nihaya. Ibn Kathir shi ma ya kawo wayannan maganganun gaba ɗaya a cikin Tarihul Islam na al-Imam Az-Zahabi, shi ma yayi bayanan nan gaba ɗaya. A cikin siyar kam yake cewa ma shi al-Imam al-Hafiz Az-Zahabi yake cewa kana Thabit al-Bunnani idza ra'a Anasan akhadha bi yadihi faqabbalaha wa yaqulu yadun massat yada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da ya ga Anas ibn Malik, sai ya kama hannunsa ya yi takabilin wannan hannun, yake cewa hannun da ya kama hannun ma'aiki. A gani, mu ma za mu yi tabarruki da wannan hannun. A gani, a nan aka ce za a yi tabarruki da salihai. A gani, to ana ta tawarusi ne da ganin ma'aiki da gaisuwar ma'aiki. Wannan malaman sufaye na ƙwarai magabata, malaman ƙwarai ahlus sunna sufaye sun sha bayanan hakan. Misali hadisin Jabir ɗin nan da ka gani, Yahya da kuma Talha ibn Khirash da sauransu suke cewa ni ma na ga wane, ni ma na ga wane, ni ma, har suka kai kan Jabir na cewa shi Jabir ma ya ga ma'aiki, ma'aiki shine mai faɗan cewa la tamassu naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani. Har da ganin ma'aiki ana tawassuli. Wannan ya ga ma'aiki, ni ma na ga wane, ni ma na ga wane, ni ma na, hadisai a rubuce. A gani, to in a gani ma ana tawassuli, to a gaisuwa ma ana tawassuli. Shi yasa sayyidina al-Imam al-Hafiz az-Zahabi yana cewa fa nahnu naqulu idha fatana dhalika hajarun mu'azzamun bi manzilati yaminillahi fil ardi massathu shafata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la thiman lah. Har ma ba wai ma'aiki ba fa, a'a, Hajarul Aswad din ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi takbilin sa ne, ya shafa shi. To in haka ne, masu hajji da za su je Makka, in har su sun je sun samu Hajarul Aswad, sun yi takbilin Hajarul Aswad, sun zo gida, shi Imamu Zahabi yake cewa fa idza fataka alhajj, in baka samu zuwa hajji ba, wa talaqaita alwafda, in kaga wanda ya je hajji ya zo, to faltazimil hajja, ka je ka kama wannan wanda ya je hajji, wa qabbil fama, kai ma kai masa takbili a abin nan nasa, a fuskansa, wa kul, ka ce me famun, wannan baki ne da massa bi takbili hajaran qabbalahu khalili, ya je yayi takbilin inda ma'aiki yayi takbili, dan haka ni ma zan yi takbilin wannan fuska. A gani, to fuskan wanda ya je hajji dan yayi takbilin inda ma'aiki yayi takbilin sa, ma'ana ya sumbace shi. To shi ma in ya ga mutumin, tunda ka je ka sumbaci gurin da ma'aiki ya sumbata, ni ma zan sumbace ka. Me ake nema? Tabarruki ake nema. Ka gani? To shi ne Imam Zahabi yake cewa walau dhafirna bil mihjan alladhi ashara bihi ila al-hajari thumma qabbala mihjanahu la haqqa lana an nazdahima ala dhalika al-mihjani bit-tabjil wat-taqbil. Inda mun samu sandan da ma'aiki yayi ishara zuwa ga Hajarul Aswad, bayan yayi ishara sai ya sumbaci wannan sandan. In mun ga wannan sandan, ba ma mutanen ba fa, a'a, sandan nan in mun gan shi ya zama wajibi mu yi kokuwa a kansa don mu girmama shi, mu sumbace shi. To girman wa suke gani don Allah? Girman ma'aiki suke gani, ba girman sandan ba ne. Wa yake faɗa wannan? Malamin sunna ne, malamin ilimi ne, malamin hadisi ne, malamin tarihi ne, shi yake faɗa, yake cewa wa qabbil hajaran mukarraman nazala min as-sama'i wa da'a famaka lathiman makanan qabbalahu sayyidul bashar biyaqinin والتظ بالنظر إلى أحد وأحبه، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يحبه وتملأ بالحلول في روضته ومقعده. Ka gani, wa'annan duk maganganu ne al-Imam Zahabi yake yin su na nuna maka girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da yi alaka da ma'aiki da aka bar shi. Ƙasansa ne ba a bar shi ba. Suna guduwa zuwa ƙasansa don su ga ƙasan, su yi mushahadan ƙasan. Za mu zo bayani akan hakan, za mu kawo maganganun malamai, musamman Ibn Hajar al-Asqalani. Mutane ne za su biya kuɗi, su biya kuɗi mai yawan gaske ba don komai ba, don kawai su je su ga Madina su koma. Ka ji Zahabi abin da yake cewa, da ya karanta hadisin Abidatu Salmani a cikin Bukhari, yake cewa, al-Imam Abidatu Salmani yake cewa: "Indana min sha'arin Nabi sallallahu alaihi wasallam shay'un asabnah min qibali ali Anas." Sai Abida yake cewa Ibn Sirin: "La an takuna indi minhu sha'ra ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha." Da in samu gashi ɗaya na ma'aiki, na fi son sa akan duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. To da ya faɗi hakan, sai Imamu Al-Hafiz Zahabi ya ce me? Ka ji abin da ya faɗa. Ya ce: "Hadha al-qawlu min Abida huwa mi'yaru kamal al-hubb, huwa an yu'athira aw yu'thira sha'ratan nabawiyya ala kulli dhahabin wa fiddatin bi aidi an-nas. مثل هذا يقوله هذا الإمام بعد النبي صلى الله عليه وسلم ب50 عاما، فما الذي نقوله نحن في وقتنا لو وجدنا؟" Kaga sai ya irga wa'annan abubuwan. Me mu za mu ce in har wa'annan mutane da ba su wuce, bai wuce shekara 50 ba da rasuwan ma'aiki suke faɗin hakan, cewa da su samu gashi ɗaya daga ma'aiki sun fi son sa akan duniya da abin da ke cikinta? In har wa'anda sun rayu da rasuwan ma'aiki da bai wuce shekara 50 ba, wannan shine maganar su, to ya ce mu me za mu ce in har mun samu ɗaya daga cikin gashin ma'aiki ko kuma igiyan kan takalmin ma'aiki, aw shis'a na'lin kana lahu. Zahabi ya ce, ko kuma in mun samu kulamata zufurin, kan farcen ma'aiki, ko kuma in mun samu aw shafaqatan min ina'in shariba fi, aw kunnen kwanon da ma'aiki ya sha ruwa da shi. Falau bazala al-ganiyyu, inda shi mai kuɗi ya ba da dukkan dukiyansa fi tahsili shay'in min zalika, da ya samu ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa. Kana da dukiyan duniya gaba ɗaya, don ka samu farcen ma'aiki, farce guda na ma'aiki. Imamu Zahabi ya ce, a kunta ta'udduhu mubaddiran aw safihan? Shin in har mai dukiyan duniya ya bayar da dukiyansa don ya samu farce ɗaya ko gashi ɗaya ko kan takalmin ma'aiki ɗaya, in ya ba da wannan dukiyar gaba ɗaya don ya samu wannan, shin kana ganin shi mahaukaci ko kana ganin shi ya yi mubazzaranci? Ya ce, kalla, wannan ba mubazzaranci ba ne. Ya ce, fabzul malak, duk dukiyanka ka ba da, ba don komai, don me? Fi zaurati masjidihi alladhi bana fihi biyadihi, dan ka ga masallacin da ma'aiki gina shi da hannunsa. Wassalamu alaihi inda hujratihi fi baitihi, dan ka je ka yi ma ma'aiki sallama a kofan gidansa. Hadhihi hiya aqidatu salaf, wannan shine aqidan malamai magabata, ahlus sunna wal jama'a, abin da suka sani kenan. Amma yanzu fa in ka je Makka fa har koranka ake yi. Zuwa Madina ba ta da alaka da hajji, zuwa Madina ba ta da alaka da hajji, kaza kaza kaza, har hana mutane suke.
Amma su ga malaman sunna suke cewa in kana da duniya, dukiyar duniyan nan gaba ɗaya, ka ba da su don ka ga dai ɗakin ma'aiki kawai ka koma, ya ce ba ka yi mubazzaranci ba. Aka ce ba ka yi mubazzaranci ba. Aka ce kuma ba ka yi dolanci ba. In ka ba da wayannan dukiyan gaba ɗaya don ka ga kawai ɗakin ma'aiki. To ka gani, to ai an san bambanci tsakanin malaman sunna da 'yan da'awar sunna. Mutanen da muka same su suke da'awar sunnan nan fa, wallahi akida kawai, ta akida kawai, in mun ce su ƙwace kansu ba su yi sa ba. Hawadis la awwala laha, har yanzu shin kun ji amsan da suka bayar? Babu wani amsa da suka bayar. Kuma abun mamakin, ai in ba dan wannan zamanin zamani ne na jahilci, dolanci, jahilai sun yi yawa, kawai masu kabbara su ne malamai, masu rawani su ne malamai. In ba wannan zamanin ba, ai zamanin nan namu ya kai a buga misali da jahilci har ƙarshen tashin alkiyama, zamanin namu. Sabida me? Sabida mutane ne ba su da alaka da addini, tsakaninsu da alakansu da ba su da alaka da tauhidi, tsakaninsu da tauhidi wallahi gabas da yamma ne. Tauhidi yana gabas, su suna yamma. Dan babu wani ɗan da'awar sunna da ya isa ya yi maka bayani akan hawadis la awwala laha, babu shi. Kuma ba su ba da amsa ba, kuma ba za su bayar ba. Mun san kuma kafirci ne. Har yanzu kuma muna kan bakanmu, kuma har gobe.